ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan yammaci na Lahadi, yau 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 6 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma da muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, sannan kuma muna cikin kissa ta ƙarshe ta huɗu da take cikin wannan sura, ita ce kissatu Zulqarnain. Kaɗan daga cikin tambayoyi kafin mu shiga karatunmu. Wannan yana tambaya ne game da bambanci tsakanin annabi da manzo, kuma shin zai yi ya zama manzo, kuma annabi zai iya zama manzo, ko kuwa manzo yakan zama annabi? To, bambanci tsakanin annabi da manzo akwai maganganu da dama na malamai, amma a taƙaice magana wacce take tafi ƙarfi cikin maganganun malamai shine cewa manzo shine wanda Allah ta'ala ya aiko shi da shari'a zuwa ga mutanen da suke kafirai ne. Allah ta'ala ya aiko shi, ya bashi littafi, ya bashi wata shari'a, ya ce isar. Wannan shine manzo. Annabi kuma shine wanda Allah ta'ala ya bashi annabci, yake aiki da shari'ar da wani annabin da ya wani manzo da ya gabace shi. Wato shi ba wata sabuwar shari'a aka bashi ba, ko kuma ba tura shi aka yi zuwa ga wasu mutane da suke kafirai ba ne zalla. Saboda haka ya zo yana jaddada shari'ar wani annabin da ya gabace shi ko wani manzon da ya gabace shi. Wannan shine annabi. Kamar annabawan Banu Isra'il, galibi annabawa ne ba manzanni ba, galibin su annabawa ne ba manzanni ba. Sun zo ne su jaddada a shari'ar at-Taura. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Lalle mu mun saukar da at-Taura, fiha hudan wa nur, a cikin ta akwai shari'a akwai haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna, annabawa suna hukunci da ita. Kaga annabawa ne, amma da me suke hukunci? Ba wani littafi Allah ya ba su ba, at-Taura ce da ita suke hukunci. To galibi annabawan Banu Isra'il waɗanda suka zo bayan Annabi Musa alaihi salam suna yin hukunci da at-Taura. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Banu Isra'ila sun kasance duk sanda wani annabi ya mutu ya koma ga Allah, sai Ubangiji ya tashi wani annabi a madadinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine na ƙarshe, babu wani annabin da zai biyo bayansa domin a rufe annabta daga kansa. Shi yasa sai ya kasance malamai a cikin wannan al'umma su suke irin aikin da annabawan Banu Isra'ila suka riƙa yi a cikin al'umma Banu Isra'il. Ma'ana su suke jaddada abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A da can annaba ake aikowa su yi tajdidi, amma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi da Ubangiji ta'ala zai ƙara bashi wata annabta sabuwa fil, sai dai malamai su maye gurbin wannan, su riƙa jaddada abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a. To wannan a taƙaice shine bambanci wanda ya fi, amma duk wani abu da ake faɗa ba wannan ba, galibi zaka samu cewa akwai wani abu wanda zai hana ya zama ingantacce, kamar a ce annabi shi ba a umarce shi da ya isar ba, shi kuma manzo shi ne aka umarce shi da ya isar. Babu wani wanda Allah ta'ala zai ba shi ilimi kuma a ce kai ya isar, babu shi. Ko malamai Allah ta'ala ya ce isar da abin da yake tare da su na ilimi. Wa iz akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitab latubayyinunnahu lin-nas. Kaga waɗanda aka ba su ilimi, Allah ta'ala ya riƙe alkawari a wajen su cewa Yi wa mutane bayaninsa. Na lazina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Kaga wannan malamai ne ba annaba ba, amma an wajabta musu su yi bayanin abin da sanar da su na ilimi. To ina ga annabi wanda aka yi masa wahayi a ce shi ya riƙe abin da aka koya masa shi kaɗai, kai ya sanar da wani. So wannan maganar tana da rauni. Sai wanda da yake tambaya cewa waɗanne kamar waɗanne wurare ne a cikin ƙur'ani Ubangiji yake cewa ba ya alamu ta'wilahu illa Allah. To wataƙila tambayar in na fahimce ta yana nufin waɗanne abubuwa ne a ƙur'ani da babu wanda ya san tawilinsu sai Allah ta'ala. A ayar
Hakuri, shek ne ya bugo shi ya faɗa maka haƙuri.
To. Hayyakum Allah.
أهلا يا أبا عبد الرحمن، كيف حالك؟
Alhamdulillah, bashirna an sihhatikum.
سامحونا قطعناكم من
أبدا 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 أبدا، نحن يعني فرحون جدا بسماع صوتكم.
وأعانكم الله وسددكم.
نعم، الجمهور كلهم يستمعون إليك شيخنا.
تأذنون لي بالمشاركة؟
تفضل تفضل شيخنا، تفضل.
أبدأ؟
نعم،
ابدأ ابدأ ابدأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
واضح جدا.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أخوكم ومحبكم في الله محمد بن عبد الله زربان الغامدي، محمد بن عبد الله زربان الغامدي، أحدثكم من مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنا ممن يحب نيجيريا وأهلها، وأسأل الله تعالى أن يجعلني وإياكم من المتحابين فيه. أيها الإخوة الكرام، ونحن في هذا الشهر الكريم الذي فضله الله على سائر الشهور واختصه بخصائص ليست في غيره، ففيه أنزل القرآن، وفيه ليلة هي خير من ألف شهر، وفيه تضاعف الحسنات وتكفر السيئات، ويكثر فيه العتقاء لله من النار. والحمد لله على نعمة الإسلام التي هي أعظم النعم، ونسأله جل شأنه أن يجعلنا وإياكم من الشاكرين الذاكرين. أيها الإخوة الكرام، ها نحن قد من الله علينا بأن أدركنا هذا الشهر الكريم، وهناك لنا إخوة لم يدركوا هذا الشهر وقد انتقلوا إلى الدار الآخرة، ونحن على طريقهم سائرون. والله الله في اغتنام الحياة قبل الممات، واغتنام الشباب قبل الهرم، واغتنام الصحة قبل المرض، واغتنام الغنى قبل الفقر. الله الله في الاستعداد للانتقال إلى الدار الآخرة. الله الله في اغتنام طلب العلم، لنطلب العلم، لأنه لا يمكن أن نتفقه في الدين إلا بالعلم. وها أنتم أيها الإخوة قد يسر الله لكم إخوة يعلمونكم كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فاحرصوا على الاستفادة منهم، واحرصوا على اغتنام هذا الشهر قبل فواته، فسوف يفوت كما فات غيره من الأشهر. والفائز من وفقه الله للعمل الصالح.
الإخوة، الله الله باغتنام الوقت فيما يصلح لنا ولكم في دار آخرتنا وما نلقى به ربنا. الله الله أيها الإخوة، استعدوا للرحيل من هذه الدنيا، فسوف نرحل جميعا وسوف ننتقل، ولا يبقى للإنسان إلا ما قدمه من عمل صالح. أسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم ممن استعمله في طاعته، وأن يزيدني وإياكم من فضله، وأن يكتبني وإياكم من عتقاء هذا الشهر من النار، وأن يجعلني وإياكم ممن صام رمضان وقامه وقام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، فإنه تعالى على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وسدد الله شيخكم أبا عبد الرحمن ومن يترجم له ومن يستمع له ومن يدعو له، وأرجو أن لا تنسونا من صالح دعواتكم. تقبل الله طاعاتنا وطاعاتكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
طيب، جزاك الله خير. نقوم بالترجمة الآن يا شيخ. طيب، نقوم بالترجمة الآن يا شيخنا، نتصل عليكم بعدين يا شيخ. Kamar yadda kuka ji malaminmu ko mu ma malaminmu الدكتور Muhammad Ibn Abdullahi Zarban al-Ghamidi yake cewa bayan yayi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce yana mana magana ne daga masallacin Quba, daga birnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga ƙasar Saudi Arabia. Malam a cikin zancensa a dunkule abin da ya fi mai da hankali a kai shine faɗo mana wasu falaloli da martaba da matsayin wannan wata, a matsayin wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna, ake kulle ƙofofin wuta, ake ‘yanta bayi, wata ne mai alfarma mai daraja. Ya ce mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama muka samu kanmu a wannan karan ma a cikin wannan wata. Malam cikin jawabinsa ya ƙara da cewa ya kamata mu yi amfani da damar mu, kada mu bari damar mu ta kubce, mu yi ƙoƙari mu ribaci lokacinmu tun gabanin ba mu da shi, mu ribaci samartakan mu tun gabanin tsufa ya zo mana, mu ribaci lokacin mu tun gabanin mu rasa shi. A cikin abin malam ya yi ta ƙoƙari cewa mu yi matuƙar iyawa da ƙoƙari da mai da hankali ganin mun yi aikin da zai tsere da mu ranar gobe kiyama. A cikin zancen malam duka a dunkule, malam ya yi ta magana akan cewa mutum ya sani cewa wato wanda ya rabauta shine wanda ya rabauta da lahira, kuma wasu rigaye mu zuwa lahirar. Ya ce mu ma muna nan tafe, saboda haka tunda ya zamto gidan dole da kowa sai ya je, ya rage wa mutum yi wa kansa wato shiri tun daga yanzu. A cikin jawabin malam a ƙarshe ƙarshe, duk da yake cewa ban iya kiyaye abin baki ɗaya ba, malam ya yi addu'a gare ku, ya ce kuma ku sashi a cikin addu'a, kuma ya ce ya muku fatan alheri ko da kuke halartar wannan masallaci, wannan majalisi na Abu Abdurrahman, yana nufin malamin mu Malam Sani da kuma waɗanda suke taimaka masa da wasu duk wanda suke ba da gudunmawa. A ƙarshen ƙarshen malam ya yi sallama da mu. Wannan shine wato gutsararren saƙon shehin, duk da yake cewa na san zan iya mantawa da abubuwa daban, kuma na san kuma kun ji da larabci. Allah ya taimake mu.
Za mu koma ga tambayar mu da muke ciki, sannan kuma mu ci gaba da karatu. Yana tambayar wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, cewa ina ne ake nufi a cikin Alkur'ani cewa babu wanda ya san fassararsa sai Allah. A farkon ayar Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa ya saukar da Alkur'ani, ciki akwai ummul kitab, wallazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Sai ce fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. Ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna rabbana amanna bihi kullun min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab.
A Ubangiji ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani akwai ayoyin da suke a fili karara, hukunce-hukuncensa suna a fili ne, kowa na iya ganewa. Akwai waɗanda suke masu rikitarwa, waɗanda babu wanda ya san haƙiƙanin al'amarinsu sai Allah. Malamai suka ce almutashabihat anan ana nufin wato abubuwan da suka shafi gaibi. Ta'wiluha, abinda ake nufi da ta'wil shine sanin haƙiƙanin al'amarin, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa hal yanzuruna illa ta'wila yawma yati ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl, har zuwa ƙarshen ayar. Kaga anan at-ta'wil ana nufin ma ya'ulu ilayhi al-amr, abinda duk ya shafi gaibi, misali zaman kabari, tashi, ya za a tashi ya mutum zai yi rayuwarsa a cikin kabari, wannan za ka gane, amma ba za ka iya sanin hakikanin yadda rayuwar take ba. Ba rayuwa bace irin wannan da muka saba ci da sha a cikinta, mu yi bacci, mu shaƙi iska, amma kuma rayuwa ce ta barsakh. Saboda haka za mu yi imani da ita. Akwai tashi, Ubangiji ta'ala zai tashi dukkan halittu gaba ɗaya, mutum da aljan, na farko da na ƙarshe, zai musu hisabi. Yaya abin zai kasance? Allah ce wa tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was samawat. Yaya za a yi canza sama da ƙasa da wata sama da ƙasa? Ta yaya abin zai kasance? Mu a matsayin mu na masu allazina yu'minuna bil ghaib mun yi imani da hakan, amma ya hakikanin al'amarin zai kasance, ta yaya? Wannan kuma Ubangiji ta'ala shi ya bar wa kansa. Saboda haka wannan shi ne ake nufi da la ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Idan muka tsaya akan ismul jalala muka ce illa Allah, amma wasu malamai suna ce la ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Ya zama da malamai wanda suka kafu a cikin ilimi za su iya maka bayani. To amma dai abin da yake mafi inganci shine la ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm mubtada ne yaquluna rabbana amanna bihi kullun min indi rabbina. So wannan a dunkule abin da ake nufi kenan, saboda duba da cewa mun samu mudakala ta malaminmu da kuma irin nasiha da muka ji daga wajensa, don haka za mu takaita ansa tambayoyi a nan sai zuwa gobe insha Allah za mu ci gaba da karatunmu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka, suna ta tambayarka, an dhil qarnaini, game da labarin dhil qarnain. Qul, ka ce, sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sannu ba da jimawa ba zan karanta muku labarinsa, ko zan karanta muku wani abu daga labarinsa. Inna makkanna lahu fil ard, lalle mu mun kafa shi a doron ƙasa, wa atainahu min kulli shay'in sababa, sannan mun bashi wato sababi ko hanya zuwa ga samun kowane irin abu. A jiya mun yi magana akan suwaye suke tambayar, wanda muka ce alal haƙiƙa abinda zai fi kama hankali ko kuma zai fi inganci shine masu tambayar dai Qurayshawa ne, duba da cewa a surar ta sauka a Makka, kuma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ta taburza da su a lokacin su ne Qurayshawa, ba ahlul kitab ba. Me yasa suke tambayar shi game da Zulqarnain? Ta ina suka samu labarin Zulqarnain, duk da cewa su al'umma ce ummiya? Tana yiwa su samu wannan labarin ta hanyar tafiye-tafiyen da suke yi. Sau da cikin su akwai wanda suke tafiye-tafiye na safara da kasuwanci. Wannan tafiye-tafiyen kuma suna haɗuwa da waɗanda suke ahlul kitab, wanda suke zuwa Sham, lalle za su haɗu da Nasara, za su haɗu da Yahudu. To ta nan za su iya jin labari, ko kuma su can Yahudawan su zuga su cewa in sun zo su yi wannan tambayar, duk abu ne wanda yake ya mumkin zai yiwu. Amma dai masu tambayar su ne Qurayshawa. Zulqarnain, mun ce shakhsiyar Zulqarnain, Allah ta'ala bai yi bayanin haƙiƙanin wane ne Zulqarnain da sunansa da zamaninsa da inda ya rayu ba, da dalilin da yasa aka sa masa Zulqarnain. Amma malamai sun tattauna da yawa, don babu wani littafin tafsiri wanda zaka ɗauka ba tare da ya yi wato yunkurin ya yi bayanin wane ne Zulqarnain ba.
Da muka ce a cikin maganganu da dama masu yawa da malamai suka yi dangane da wane ne Zulkarnain, za mu rairayo wasu daga ciki kaɗan don mu faɗa ya zama na akwai ilmantarwa a ciki, don ka zama kawai dinkim kawai Zulkarnain Zulkarnain, gara ka san dai me aka faɗa. In ya so daga cikin abin da aka faɗa kuma sai mu ɗauki maganar da muka zaton cewa ita ce tafi kusa da nassoshin Alkur'ani ko kuma bayanan da Alkur'ani ya yi dangane da wannan Zulkarnain din. Mun ce akwai waɗanda suka ce Al-Iskandar ibn Philip shine Zulkarnain al-Makduni, mutumin Greek, da muka ce wannan magana tana da rauni saboda dalilan da muka ambata a jiya. Sannan wasu suka ce Zulkarnain ɗin nan shine Abu Karib Shummar ibn Abir ibn Ifriqisha, wanda aka ce wannan shine wanda ya kafa ma yankin Afirka, wanda ake jinginawa zuwa gare shi. Muka ce ita ma wannan maganar tana da rauni. In ce mutum yana ɗaya daga cikin sarakunan Yaman, wato Tubba ne na Yaman. Sannan daga ciki mun faɗi maganar da Ibn Ashur ya kawo cewa ɗaya ne daga cikin sarakunan China, wanda shine ma ya gina a Sur Sin al-Azim, wato babbar katangan nan ta China wacce take ɗaya daga cikin abubuwan mamaki na duniya. Da muka ce wannan magana za mu barta, amma dai bata inganta ba, amma za mu bar tattaunawa akan ta sai a ƙarshen kissar za mu tattauna akan ta, saboda mu haɗa ta da batun wannan sur babban katanga da shi Zulkarnain ya gina. Magana ta huɗu ita ce masu cewa Zulkarnain ɗin nan wani basarake ne salihi, cewa wani sarki ne salihi. Wani Ishaq ibn Bishir Abu Huzaifa al-Bukhari mai littafin al-Mubtada ya ruwaito wannan ruwaya zuwa ga Abdullahi dan Abbas a cikin littafinsa, yake cewa ya kasance mutum ne da yake ya riƙa samun nasara a yaƙe-yaƙensa, kuma Al-Khadir alaihi salam, wanda muka gama kissarsa, wazirin sa ne, shine babban mai bashi shawara, kuma Al-Khadir alaihi salam yana daga cikin kwamandojin yaƙinsa, yana daga cikin kwamandojin yaƙinsa, kuma a matsayin mai bashi shawara yake. Shi kuma wato sarki ne wanda yake mai salaha, mutumin kirki. To wannan ruwaya daga duba da isnadin tawaye ya ruwaito ta yi jingina wa Abdullahi dan Abbas, za mu san cewa ruwaya ce wacce take ta ƙarya ba ta gaskiya ba, saboda shi Ishaq ibn Bishr Abu Huzaifah al-Bukhari mai littafin al-Mubtada malamai sun ce maƙaryaci ne, malamai sun ce maƙaryaci ne. Ali ibn al-Madini malamin Imam al-Bukhari ya ƙaryata shi, haka nan Ad-Daraqutni ya ƙaryata shi, da malamai da dama sun ƙaryata shi. Saboda haka shine mai wannan ruwaya, kaga ba za a dogara da ruwayar sa ba wajen tantance wani abu na tarihi. A magana ta biyar, maganar da Al-Azraqi mai littafin Tarihu Makka, akwai Al-Azraqi wanda ya rubuta littafin Tarihu Makka, da shi da wasu ma daga cikin marubuta tarihi sun ce Zulkarnain wani mutum ne wanda ya musulunta a gaban Annabi Ibrahim alayhi salam, a hannun Annabi Ibrahim alayhi salam ya musulunta, kuma bayan Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina Ka'aba, da shi suka yi dawafi da Annabi Ismail alayhi salam. Ita ma wannan magana ba ta da tushe, duk ba ta da wani isnadi ingantacce wanda za a jingina ta zuwa ga za a jingina Zulkarnain zuwa ga lokacin Annabi Ibrahim alayhi salam. Kuma an ruwaito daga Ubayd ibn Umair da ɗansa Abdullah suna cewa Zulkarnain ya tafi hajji a kafa, kuma Annabi Ibrahim alayhi salam yayin da ya ji labarin zuwansa ya je ya taro shi, ya kuma karɓe shi hannu biyu, kuma Allah ta'ala ya hore wa Zulkarnain girgije, wato duk tafiye-tafiyen da yayi ya yi su ne akan girgije, girgije ne yake ɗaukansa ya kai shi inda yake so. To wannan magana ce da babu wani abin da yake nuna ingancinta, musamman ma Al-Khadir alayhi salam a zamanin Annabi Musa alayhi salam Allah ya ba mu labarinsa, ba a gaya mana cewa tun zamanin Annabi Ibrahim yake ba. Wanda ya ce tun zamanin Annabi Ibrahim, kaga shekaru dubunnai kenan. Zamanin Annabi Ibrahim zamanin Annabi Musa alayhi salam tafiya ce mai shekaru ne masu yawa, ɗaruruwan shekaru ne. To kuma babu wani abin da yake nuna cewa Khadir alayhi salam yana can tun zamanin Annabi Ibrahim, daman yana nan. Saboda haka wannan magana da yawa daga cikin malamai wasu yin inkarinta. A magana ta shida, ta inam ta shida, to kafin ta shida akwai magana ita ma wacce take wasu daga cikin malamai suna ambatanta cewa shi wannan mutum Zulkarnain shine Gorish al-Farisi, Cewa wani mutumin Farisa ne ko mutumin kirki ne wanda ya yi yaƙe-yaƙe, yaƙe-yaƙensa ya danna, ya yi gabas, ya danna, ya yi yamma, ya kuma ci garuruwa da yawa da yaƙi, ya kawo gyara a cikin masarautarsa. To wasu daga cikin masu tafsiri suna karkata cewa wannan Gurish Alfarisi shine Zulkarnain din, shine wanda ya kuɓutar da Banu Isra'ila daga asri Babil lokacin da aka Buktanassir ya yi galaba a kansu, ya kwaso su, ya kawo su bayi a Babila, ya zama suna bauta. To shi wannan Gurish ya zo ya yi yaƙi, ya fatattaki mutanen Yunan, ya kwaci Banu Isra'ila daga hannun mutanen Girkawa. To suke cewa wannan shine Zulkarnain, saboda ƙarfin mulkinsa da ƙarfin ikonsa da kuma yadda mulkinsa ya faɗaɗa, ya zamana ya ciwo garuruwa da yawa da mulkinsa. Suna cewa shine Zulkarnain. Tana yi wa Yahudawa su yi tabannin wannan ra'ayi, musamman ma idan kasancewa a tarihinsu suna ganin wannan basaraki wanda ya fito da ƙasar Farisa ya yi yaƙi kuma ya taimaka musu a tarihinsu, ya kwato su daga rayuwa ta bauta wanda mutanen Girkawa suka sa su a ciki. To haka za su so a ce eh, wannan din shine Zulkarnaini. To amma babu wani abu har ila yau shi ma da yake tabbatar da cewa shine Zulkarnaini. To wai wane ne Zulkarnaini ɗin nan? Tabbatar da cewa shine Zulkarnaini. To wai wane ne Zulkarnaini ɗin nan? A yadda ayoyin da muka karanta suke nuna mana, da wanda muka karanta da wanda za mu karanta nan gaba, Zulkarnaini ɗin nan mutum ne, wani basaraki ne da Allah ya bashi iko. Inna makkanna lahu fil ard, Allah ya bashi iko. Sannan kuma mutum ne mai kadaita Allah, ba mushriki ba ne, mutum ne wanda ya yarda da bautar Allah shi kadai. Sannan mutum ne da ya imani da Allah da mala'iku da littafai da manzanni da ranar lahira, wato ya yi imani akwai waɗannan abubuwa duka. Sannan sifanta shi da Zulkarnain da wannan suna tana iya ba mu cewa balarabe ne, tana iya ba mu cewa sifa ce ta Larabawa, wanda zai yi kuma ya kasance hikaya ce Ubangiji ta'ala yayi na sunan da ake kiransa da shi, ba lalle ya zama a balarabe ba ne. Sannan Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa shi wannan Zulkarnain Ubangiji ta'ala ya kafa shi a doron ƙasa, wato mulkinsa ba mulki ne jigari jigari, mulki ne da ya kafu yayi ƙarfi matuƙa da gaske, kuma ya shiga garuruwa da yawa ya ci su da yaƙi, ya ci garuruwa da yawa da yaƙi, ya shiga gabashin duniya da yammacin duniya kamar yadda za mu gani a cikin ƙissarsa. Kuma har ila yau ayoyin suna nuna mana cewa Allah ta'ala ya bashi abubuwa da dama wanda masu mulki suke buƙatar su, abubuwan da mai mulki ba zai iya kafuwa a cikin mulkinsa ba, ba zai iya gudanar da mulkinsa ba sai ya mallake su. To musamman a zamaninsa, ayoyin da za mu karanta suna nuna mana Allah ta'ala ya yi mashi wannan Zulkarnaini wannan, wanda da su ne ya samu damar faɗaɗa masarautarsa ya kuma tabbatar da adalci a ciki. Sannan ayoyin da za mu karanta suna nuna mana Zulkarnaini mutum ne wanda ya yaƙi masu bautar wani Allah, ya yaƙi ubadul asnam kamar yadda za mu gani a cikin ayoyin da za su zo. Sannan kuma ya gina babbar katanga, ganuwa da take tsakanin mutane da Ya'juju wa Ma'juj ko Yajuju wa Majuju. Sannan kuma ayoyin suna nuna mana yana karɓar wasiyoyi ko umarni daga Allah, imma mubasharatan idan annabi ne, imma kuma ya kasance ta hanyar wani annabi wanda suke tare a zamaninsa, shi yake gaya masa Allah ya ce Zulkarnaini kai kaza kai kaza, kamar yadda za mu zo a cikin ayoyin kulna ya Zulkarnaini imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. To idan muka kula da wannan za mu ga waɗannan su ne sifofi da za su nuna mana wane ne Zulkarnaini da ake magana a kansa, kuma duk ayoyin Alkur'ani ne suka bayyana wannan. Ibnu Ashur alaihi rahmatullahi, duk da wancan ra'ayi nashi, yana cewa duk wanda ya dubi ahwal Zulkarnain, ya dubi irin halayensa da abubuwan da ya aikata a rayuwarsa, zai yadda cewa ba shine Al-Iskandar Al-Makduni ba, wanda yawancin masu tafsiri suna ƙoƙarin su ce shine Zulkarnain. Ya ce duk wanda ya dubi halayensa da irin yadda tarihinsa yake kamar yadda Allah ya ba da labari, zai fahimci cewa Zulkarnain ba shine Al-Iskandar Al-Makduni ba, domin Al-Iskandar Al-Makduni lam yakun malikan salihan, ba a ce sarki ne na kirki ba na gari, bal kana wathaniyan, mai bautar gunki ne. Kuma Ba mutum ne da za a ce yana samun wahayi ba, Ubangiji yana magana da shi. Saboda mutumin da yake bautar gunki ko yake bautar taurari, ta ina ne zai iya samun wani wahayi daga Ubangiji ta'ala? Ko ilhama ba zai samu ba. Duk da cewa ana faɗar wasu abubuwa masu kyau da ya yi a rayuwarsa, amma bai kai abinda wannan ayoyin suke faɗa Zulƙarnaini ya yi ba. Sannan Ibnu Ashur yake cewa wala yu'rafu anna mamlakata Iskandar kanat tablughu fil gharb ila ainin hami'a. Za mu zo a cikin tafiye-tafiyen Zulƙarnaini, ya zo gurin da idan ruwa ne wanda yake da tabo da dagwalon tabo baki. A tarihin Zulƙarnaini babu inda aka, afwan, a tarihin Al-Iskandar al-Makduni babu inda aka ce ya kai wannan gurin a tafiye-tafiyensa. Saboda haka ba a taɓa rubuta cewa kuma ya je ya samu wasu mutane wanda suke rayuwa tsirara ba, ko suke rayuwa ba su da gidaje, kamar yadda za mu gani a cikin kissar wannan Zulƙarnain. Ashe kaga ba zai zama shi ba. Abu Dawud da Al-Hakim an-Naisaburi sun ruwaito, wanda bai haƙi ya ruwaito ruwayar ta hanyar Al-Hakim an-Naisaburi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma adri atubba'u la'inan kana am la, wa ma adri dhal qarnayn anabiyyan kana am la, wa ma adri al hudud kaffaratun am la. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ban sani ba tubba yana daga cikin wanda Allah ya la'anta ko a baya ciki. Wannan farkon al'amari ne. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da wasu ruwayoyi suka nuna, ya gaya mana cewa Tubba ya musulunta. Ashe kaga wannan farkon al'amari ne, shi yasa Annabi ya ce la adri, wanda zai nuna maka cewa babu wanda ya fi ƙarfin ya ce la adri. Duk wanda ya isa shine wanda za a yi masa tambaya in bai sani bai ce ban sani ba, to wannan shine ya isa. Amma wanda zai bugi ƙirji ya ce duk tambayar da kuke da ita ku tambaye ni ina da ansarta, wanda ya cika babban makaryaci. Annabi ya ce la adri, to shine ya ce wa ma adri zal qarnaini anabiyyan kana am la. Shi ban sani ba Zulqarnaini annabi ne shi ko ba annabi ba. Alqur'ani Allah ta'ala yana nuna, yana gaya mana cewa ana magana da shi, qulna ya zal qarnaini, qulna ya zal qarnaini. To annabi ne kenan ko ba annabi ba ne? Babu inda aka nuna kai tsaye aka yi magana da shi, domin ana iya yin wahayi zuwa ga wani annabin da yake lokacinsa shi kuma ya isar masa. Allah ce ya gaya masa, kamar yadda Allah zai ce na gaya muku, ban gaya muku ku yi kaza ku yi kaza ba. Kaga ba kai tsaye Ubangiji yake gaya mana ba, yana gaya mana ta hanyar abin nan. Allah ta'ala na cewa iz auhaitu ila al-hawariyun an aminu bi wa bi rasuli. Hawariyun su ne almajiran Annabi Isa alayhi salam. Ba wahayi Allah ya musu kai tsaye ba, yayi wahayi zuwa ga Annabi Isa ne alayhi salam. Shi yasa su ma in suna da wani abin da suke nema wajen Allah ta'ala sai su tambayi Annabi Isa, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Sai su tambayi Annabi Isa alayhi salam, shi kuma shi zai roƙa musu Allah. To amma Ubangiji ta'ala ya ce wa iz awhaytu ila al-hawariyyin. Haka wannan wahayi ne bil wasita, ba wahayi ne mubasharatan ba. An fahimta? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma adri azal qarnaini anabiyan kana am la, ce wa ma adri al hududu kaffaratun am la. Ban sani ba haddi kaffara ne ko ba kaffara ba ne. Wanda yayi laifi ya sha giya aka yi masa haddi misali, to shikenan an wanke shi a ranar gobe kiyama Allah ba zai yi masa hisabi akan ya sha giya ba, ko yayi sata aka yanke masa hannu, an gama a nan shikenan wannan satar ba za a yi masa hisabi akan ta ba. Annabi ya ce ban sani ba. Shi ma wannan a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sani ba, amma wasu ruwayoyin Allah ya sanar da shi cewa haddi kafara ne. Duk wanda ya abu aka yi masa haddi a nan to an tsaftace shi, an tsarkake shi daga wannan laifin, sai dai kuma in yayi wani wanda Ubangiji ta'ala zai tambaye shi akai. Imam Tabari a cikin tafsirinsa ya rawaito mana da kyakkyawar salsala zuwa ga Abu Tufail, yake cewa ya ji Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu an tambaye shi game da Zulqarnain, akana nabiyyan? Zulqarnain annabi ne? Sayyidina Ali ya ce kana abdan salihan ahabba Allah fa ahabbahu Allah wa nasaha Allah fa nasahahu فبعثه الله إلى قومه فضربوه ضربتين في رأسه Fasummiya dhal qarnayn wa fikum al-yawma mithluhu. An tambaye Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, shin Zulqarnain annabi ne? Sayyidina Ali ya ce kana abdan salihan, bawa ne na ƙwarai, ya so Allah, Allah ya so shi, ya yi nasiha ga Allah, Ubangiji ta'ala ya masa nasiha, wato ya tsarkake biyayya shi ga Ubangiji ta'ala, Ubangiji ta'ala ya masa sakayya akan wannan. Shine ma'ana nasaha Allah fa nasahahu. Fa ba'athahu Allah ila qaumi, ubangijin ya tura shi zuwa ga mutanansa, suka yi masa duka bi a kansa, shi yasa aka kira shi Zulqarnain. Wato suka yi masa raunuka guda biyu a kansa, shi yasa aka kira shi Zulqarnain. Wannan shine abin da Sayyidina Ali ya faɗa. Babu wani abin da yake nuna mana cewa Sayyidina Ali ya jingina wannan fatawar tashi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma shi abin da ya fahimta kenan. Tana yiwa dan Sayyidina Ali yana daga cikin waɗanda suke karɓar wani abu ilimi daga ahlul kitab, tana yiwa ya kasance wani abu ne da ya ji daga wajensu. Game da kiran shi Zulqarnain, jiya mun ɗan yi tsokaci game da wasu kaɗan daga cikin abubuwan da aka faɗa. Daga cikin abubuwan da aka faɗa cewa an kira shi Zulqarnain, wasu sun ce saboda balaga mashaariq al-ardi wa maghariba, wato mafaɗar rana da mahudarta, wanda su ne qarnu shams, qarnu tulu'i shams da qarnu ghurubiha, saboda haka aka kira shi Zulqarnain. Wasu suka ce saboda ya mallaki Farisa, ya mallaki Rumawa. Rumawan nan a matsayin ƙaho, ƙaho ɗin nan ramzi ne na kuwa. Dabbar da take da ƙaho ana ganin cewa wannan ƙaho ɗin za ta yi amfani da shi a matsayin ƙarfi na kare kanta. Saboda haka Rumawa da Farisawa dauloli ne da a lokacinsu babu waɗanda suka kai su ƙarfi. Saboda haka Rum ƙaho ne mai zaman kansa, hakanan Farisa ƙaho ne mai zaman kansa, to ya mallake su gaba ɗaya, sai aka ce masa Zulqarnain. Wannan yana daga cikin abin da aka faɗa. Wasu kuma suka ce saboda hular da yake sanye da ita tana da wannan ƙahonni guda biyu, shi yasa ake kiransa Zulqarnain. Wasu suka ce a'a, gashin da yake saki a jikinsa, gashin jikinsa da yake da shi, yana da gashi sosai a jikinsa, sai yake yi masa kitso guda biyu. To wannan kitso guda biyu su ake kira Zulqarnain. An san cewa wannan a luga kitso ana kiran shi qarn. Hadisin Ummu Atiya wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yarsa Ruqayya ta rasu, afwan, Ummu Kulthum ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigo ya samu Ummu Atiya suna mata wanka, yace su tsefe gashin kanta, yace ij'alnaha ala ra'siha thalathata qurun. Thalathata qurun shine thalathata dhafa'ir, su yi mata kitso uku a kanta. To kaga an kira kitso da qarn, kitso uku an kira shi qurun. Saboda ka tana yiwa ya zama na dafira ce guda biyu yayi, sai ake kiran shi, wato kitso ne guda biyu yayi zubo da su a jikinsa, sai ake kiran shi Zulqarnain. Kamar yadda ake cewa Zulyadaini misali, Zulyadain. Wannan tasmiya ce wadda Larabawa suna da wannan. Kuma kiran gashi da qarn, mutumin da yake da zu'aba, wato ya kitse kashi ya sako gashinsa, kiran wannan qurun abu ne sananne a gurin Larabawa, kamar yadda Umar ibn Abi Rabi'a a wani waƙensa yake cewa falathamtu fahan akhidan bi quruniha shurban nazifi bi bardi ma'il hashraji. Kaga akhidan bi quruniha yana nufin ya kama gashinta. To wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da Zulqarnain. A taƙaice dai Zulqarnain wani ne da Allah ta'ala ya bashi sarauta. Da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan tambayar, qul, Allah ce ka ce sa'atlu alaikum minhu dhikra, zan ba ku wani abu na labarinsa. Kun ga anan labarinsa Ubangiji ta'ala ya kira shi da zikir, da zikir, saboda abin da yake cikin sa na at-tadhakkur, abin da yake cikin sa na at-tafakkur, abin da zaka ji ka ɗau wa'azi, ka ɗau izina, ka yi tunani a kansa. Wannan shi yake nuna maka cewa almuhim a cikin labarin Zulqarnain ba kawai ka ji labarinsa ba cewa wani basarake ne ko wani mai mulki ne wanda ya je bangon gabas da bangon yamma na duniya, kawai ka ji labarin. A'a, ka karanci wani abu da yake cikin labarin nashi na kissa, na wa'azi da na wato izina, Kamar yadda aka san cewa wannan shine manufa da ta sa Allah Ubangiji ta'ala yake ba mu labari a cikin Alkur'ani. Bayan Allah ta'ala ya labarta mana kissar Annabi Yusuf alaihi salam, yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ubangiji ta'ala ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, lalle akwai abin ɗauka, abin darasi a cikin labarurrukansu, wato waɗanda Allah yake ba da labarinsu na annabawa da salihai, akwai abin ɗauka na izina a cikin wannan labari. Ma kana hadithan yuftara, ba wani labari ne da ake ƙirƙirarsa ba, wato ba ƙirƙirarren labari ba ne wanda da ƙarshe da ka gama karanta shi ka ji ƙurin ƙus. A'a, wannan gaskiya ce. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, gaskata abin da yake gaba gare shi ne, wa tafsila kulli shay'in, da bayanin abu daki daki, wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, da kuma shiriya da rahama ga mutanen da suke masu imani. Sannan za mu ga Ubangiji ta'ala cewa yayi minhu zikran, minhu min tab'idiyya ce, ma'ana za a ba ku wani ɓangare na labarinsa. Ashe kaga Allah ta'ala a nan ba zai baka duk ilahirin labarin Zulkarnain ba. Mutumin da ya tafiya ya je mafaɗar rana, ya juyo ya dawo mahudar rana, ya je inda Ya'juju wa Ma'juju suke, ya gina babbar ganuwa. Wannan yawace yawacensa tabbas akwai cike yake da abubuwa da yawa. In aka ce za a baka labarin sa, wani abu ne da zai ɗau lokaci da yawa. Don haka sai dai a baka wani ɗan takaitacce da za ka san cewa Ubangiji ta'ala ya kewaye da ilimin komai, duk abin da ya faru da wanda zai faru, wanda ake ciki da wanda zai wakana, Ubangiji ta'ala ya san shi. Shi yasa a cikin aya can gaba zai ce qad ahadna bima ladayhi khubra, mun kewaye abin da yake gaba gare shi da wato da sani da ilimin mu, ilimin mu ya kewaye komai nashi. Don haka komai na Zulkarnain Allah ya sani, amma ya baka wani abu kaɗan wanda shi ne za ka buƙata ka wa'azantu a ciki. Ubangiji ta'ala ce inna makkanna lahu fil ard, haƙiƙa mun ba shi tamkini, mun kafa shi a doron ƙasa, wato mun ba shi mulki mai ƙarfi, kuma mulkin da yake wato ya kafi matuƙa da gaske, wanda a cikinsa akwai duk abin da ake bawa masu mulki. Ubangiji ta'ala ya ba shi wato kafuwa ta fuskar sojoji, ya ba shi kafuwa ta fuskar makamai, ya kafa shi ta fuskar ma'aikata da kayan aiki da dukiya. Shi yasa a can ƙarshen za mu ga yana lokacin da mutanen da suka zo suna buƙatar ya musu ganuwa tsakaninsu da Ya'juj wa Ma'juj, ya ce ma makkanni fihi rabbi khair, abin da Ubangiji ta'ala ya bani shi ya kafa ni da shi ya ishe ni. Don haka Allah ta'ala ya bashi tamkini. A nan za mu ga Ubangiji ta'ala ce mana yayi inna makkanna lahu, lalle mu mun kafa shi. Ashe kaga waye yake ba da tamkini? Allah ne. Duk wannan abin da zaka ji na kissar wato Zulkarnaini, ka fahimci Ubangiji ta'ala shi ya kafa shi, ba dabararsa bace, ba ƙarfinsa ba ne, ba wayensa ba ne, ba wasu ba ne, a'a, Ubangiji ta'ala shi ya yi masa wannan kafuwar. Don haka babu mai ba da tamkini sai Ubangiji. Za a iya baka mulki, amma ba lalle ne ka samu tamkini a cikin mulkin ba, wato ka zama ka kafu ka yi ƙarfi a cikin mulkin. Ubangiji na iya baka mulkin amma ya hana ka tamkini. Don haka tamkini a wajensa ne, shi kaɗai yake da wannan. Za mu ga Ubangiji ta'ala ayoyi da yawa ya nuna mana cewa shi yake ba da tamkini. Awalam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Basu gani ba al'umma nawa muka halaka wanda mun kafa su a ƙasa kafuwar da ku ba mu yi muku ba. Wato Allah ta'ala ya ba su ƙarfin iko, ya ba su dukkan wani abin da ɗan adam yake buƙata ya mallaka ya kafu a doron ƙasa, Allah ya yi musu, wanda ku da kuke rigima da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba ku da wannan.
Idan har mun halaka su, ku ya za a yi kufi ƙarfinmu? Ku ne kufi kowa sauƙin wato mu halaka ku. Hakanan Allah ta'ala yana maganar mu'mine ce allazina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Allah ce su ne waɗanda in muka kafa su a doron ƙasa. Wannan Ubangiji ta'ala yana gaya mana sifar wato muminai ko al'umma ta gari wacce in ta samu mulki to za ta tsayar da shari'ar Allah, za ta bi dokokin Allah ne a doron ƙasa, wato ba za ta yi wa Allah ta'ala tawaye ba. Allah ce su ne waɗanda in muka kafa su, in makkannahum. Kaga a nan Ubangiji ta'ala sai ya jingina tamkinin zuwa kansa, shine yayi shi. Allah ta'ala yana maganar mutanen Banu Isra'il, mutanen Annabi Musa alayhi salam. Allah ta'ala ce wani makkina lahum fil ard, mu kafa su a doron ƙasa. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Al'umma Banu Isra'ila lokacin da Allah ta'ala ya aiko musu Annabi Musa alayhi salam, al'umma ce mai rauni. Fir'auna yana yin abin da ya ga dama da su, ya mai da su su ne kawai 'yan aikace-aikace. Dukkan wani lebura mara gata mara galihu a gari to Isra'ili ne, cikin Banu Isra'ila ke ba cikin Ƙibɗawa yake ba. Su ne ba aka haramta musu ilimi, ba a bar 'ya'yansu su yi karatu. Saboda haka duk inda ka gansu a cikin ƙasƙantaccen hali ka gansu, matansu suna gidajen Ƙibɗawa suna aiki, gidajen ƙabilar Fir'auna a nan suke aiki. Allah ta'ala ce wa nuridu an namunna 'ala allazina istud'ifu fil ard, muna nufin za mu yi wata baiwa ga waɗannan da aka raunana su a doron ƙasa, aka mai da su raunana galabaitattu marasa galihu. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wa numakkina lahum fil ard, mu ba su tamkini, mu kafa su a doron ƙasa. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma ma kanu minhum ma kanu yahdharun, mu nuna fir'auna da hamana da sojojinsu abin da suke gudu na kada wannan al'ummar ta yi ƙarfi. Allah ta'ala ya ba su iko. Kuma kaga ƙarshe mai aka Allah ta'ala ya ba su ikon wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Ubangiji ta'ala sai ya ba su gabashin ƙasar Masar da yammacin ta duk gaba ɗaya sai ya zama a hannun Banu Isra'ila take. Ta zama har sun kafa masarauta wanda ta yi mulki har zuwa lokacin Annabi Dawud alaihi salam, har lokacin ɗansa Annabi Suleiman alaihi salam. Duk wannan mamlaka ce ta Banu Isra'il. To wannan shine tamkini, kuma Ubangiji ta'ala shi yake wannan. Don haka in aka ce wa makkanna, inna makkanna lahu fil ard, yana nufin Ubangiji ta'ala ya bashi wani iko, ya bashi wani ikon da zai iya tasarrufi, zai iya jujjuya al'amura har ya kai ga cimma bukatarsa, sannan kuma ya samu kafuwa zanzan ba tare da wani ya iya samun hamɓarar da shi ba. Wannan shine tamkini. Ba a samun tamkini sai idan mutum yana da iko ya shiga ko ina da ina kuma ya yi abin da ya kamata ya yi. In yau ka ce ka ba wa mutum mukami, amma kuma ba ya da ikon ya yi wani abu sai ya tambaye ka, ya buga ya ce me zai yi, to da baka ba shi tamkini ba. In aiki ne, in kai shugaban ma'aikata ne, ka ce wani kula da abu kaza, kai ne mai kula da shi, amma duk wani abu da za a yi a gurin nan sai ya buga maka waya ya ce me zan yi, in yi ko ka in yi, in tsaya ko in tafi, in zauna ko in tsaya, sai ka ba shi izini sannan ya yi. To na baka ba shi tamkini ba, baka ba shi wani ikon a zo a gani ba. Kai ne daga nesa kawai kake juya shi da remote control. Amma ka duba Allah ta'ala da ya bawa Annabi Yusuf alaihi salam tamkin da wannan basarake yake cewa innaka al-yawma ladaina makinun. Me makinun? Ma'ana mun danka maka iko a hannunka, amin, kuma kai abin amincewa ne. Sai Ubangiji ta'ala a ƙarshen kisa ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha. Mun ba wa Yusufu iko a doron ƙasa, yatabawwa'u minha haythu yasha, duk inda yaso zai je ya zauna. Don haka a cikin faɗin Masar ba inda ba zai shiga ba, ba inda ba zai je ba da umarni ba. To wannan shine tamkini.
Ashe kaga abin da Allah ta'ala ya bawa Zulkarnain, wannan kalmar da ya ce inna makkanna lahu fil ard, ya kamata mu fahimci cewa Allah ta'ala ya bashi mulki ne mai ƙarfi wanda babu wani da yake tunanin zai iya hamɓarar da shi. Ya kafu kafuwar da babu wanda zai iya hamɓarar da shi. Ya bashi cikakken iko wanda zai iya jujjuya al'amura, wanda da haka ne ya iya kaiwa gabashin, wato mafaɗar rana, ko kuma abin da mahudar rana, kamar yadda za mu yi magana a gaba. Ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun bashi daga kowane abu, mun bashi sabab. Sababa da yawa daga cikin magabata malaman tafsiri na farko sun fassara shi da ilm, wato mun bashi ilimin cimma buƙatar kowane abu ya sa a gaba, kowane tudu ya sa a gaba zai haye shi, kowane gangare zai iya tsallake shi. A Qatada da Ibn Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam da Abdul Malik ibn Jurayj da Ad-Dhahhak ibn Muzahim sun fassara sababan da cewa Allah ya bashi ilman tasabbaba bihi ila ma yurid, ilimin da yake riƙewa ya kai shi ga cimma abin da yake buƙata. Hakanan Ishaq shi ma ke cewa ilman yusiluhu ila haythu yurid, ilimin da zai kai shi inda yake so. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara shi da cewa Ubangiji ta'ala ya bashi bukatarsa ta fuskar ilimi, ya bashi bukatarsa ta fuskar ƙarfi, ta fuskar dukiya, wanda yana iya zuwa ya shiga duk inda yake so ba tare da ya samu matsala ba. Allah ta'ala ya ce fa'atba'a sababa.
فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
To Allah ta'ala bayan ya gaya mana a dunkule wane ne Zulkarnaini da irin ƙarfin da Allah ya bashi, sai ya ce fa'atba'a sababa, sai ya kama hanyoyin, wato yayi ta tafiya. Asbab a larabce yana zuwa da ma'anar hanyoyi ko ƙofofi, ya shiga nan ya fita nan. Allah ta'ala a cikin kissar a cikin suratu Ghafir yana cewa wa qala fir'auna ya Haman ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawat fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Yace ya Haman, gina mun babban gini, la'alli ablughu al-asbab, wataƙila zan isa ga ƙofofi, wato ƙofofin sama, asbab as-samawat. Kaga kalmar asbab a nan tana nufin me? Tana nufin ƙofofi. Ce fa atba'a sababa, ya shiga ƙofofin hanyoyi daban-daban, ya shiga wannan ganuwa, ƙofar wannan ganuwa, ya gama da wannan gari, ya shiga wani, ya gama da wannan gari. Ka kalmar atba'a sababa za ta iya nuna maka irin garuruwan da ya ta ci, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan. Asbab tana zuwa da ma'anar hanyoyi, kamar yadda Zuhair ibn Abi Sulma a cikin mu'allaqarsa yake cewa man haba asbab al-manaya yanallahu wa in yarqa asbab as-sama'i bisullami. Wanda duk ya ji tsoron mutuwa, ya bin hanyar da yake zaton mutuwa ake yi, to mutuwa za ta same shi. Wa in yarqa asbab as-sama, ko da zai kama hanyoyin sama, bisullami, ya hau tsani ya shiga cikin sama, aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Hakanan igiya mai ƙarfi ana kiranta sabab, ƙarfar igiya wacce zaka riƙe ka ɗane ka yi sama ba tare da ta tsinke ba. Allah ce falyamdud bi sababin Ila as-sama'i thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghith. Falyamdud bi sababin, ya kama yayi sama da igiya. Kaga kalmar sabab a nan tana nufin igiya. To haka sabab tana zuwa da ma'anoni daban-daban, wanda za mu kalli fadar Allah fa'atba'a sababan zai ƙunshi ma'anoni da yawa, zai ƙunshi hanyoyi, zai ƙunshi abubuwan da Ubangiji ta'ala ya bashi wanda zai riƙe, kamar da aka riƙe igiya har ya kai ga cimma bukatarsa, wanda insha Allah duba da cewa lokaci yayi, gobe bi iznillahi za mu ji ina wannan tafiya ta tike da Zulkarnain. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na tuntuban harshe ko kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.